Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa masu kallon mu, masu sauraron mu, idan ba mance ba, muna bayanin ayoyin da muka karanta, inda muka yi bayanin sulhul Hudaybiya, muka yi ɗanyi bayani a taƙaice a kanta. Kuma lalle a lokacin da Annabi ya yi harama, ya yi mafarki akan cewa zai shiga Makka yana mai gudanar da ibada da shi da sahabbai, suna masu saisayi wasu daga cikinsu, wasu daga ciki kuma suna masu aski. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi harama, wato ya yi niyyar shiga Makka domin ya je ya gudanar da me ibada ta umra, ya kora hadayarsa. To suna zuwa Hudaybiya, kamar yadda muka yi bayani, wuri ne wanda yake gefen ruwa. Wasu malamai suka ce gefensa akwai rijiya. A lokacin sai kafirai sai suka hana shi a shiga Makka. To shine dai kamar yadda hadisai suka inganta, kuma mun yi bayanin wasu daga ciki, sai aka yi sulhu tsakaninsu, wanda za mu ƙara cikakken bayani a darussa na gaba insha Allah ta'ala. Aka yi sulhu tsakanin Annabi da sahabbansa sannan da kuma kafirai ɗin. Na mun tsaya a ƙarshen aya wa kana Allahu aliman hakima. Allah ya kasance mai ilimi ne sannan mai hikima. Li yudkhila almu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, domin ya shigar da mu'minai maza da mata a cikin aljanna ko gidaje aljanna wanda ƙoramu suke na ruwa ke gudana ƙarƙashinsa ko ƙarƙashinsu, khalidina fiha, masu dawwama a ciki. Mun yi bayanin wannan aya. Wani daga cikin sahabbai da aka saukar da waccan aya da ya gafira laka Allahu ma taqaddama, ya ce kai ka san matsayinka, mu ya matsayinmu? Sai Allah ya saukar da wannan aya. Duk wanda ya imani, sawa'un namiji ne ko mace, aiki mai kyau, matsayinsa shine aljanna insha Allah ta'ala, matukan yayi shi domin Allah. Wa yukaffiru anhum sayyi'atin, sannan Allah zai kankare musu laifuffukan su gabaki ɗaya da kurakuran su. Wa kana dhalika inda Allah fawzan azima. Wa kana dhalika, wannan ya kasance, inda Allah, a wajen Allah, rabo ne mai girma. Wa yu'adhibu al-munafiqina wal munafiqat, kuma Allah zai dinga azabtar da munafikai maza da mata. Wannan ayo duka suna nuna mana hatsarin munafunci da ayoyin da muka karanta a shirin da ya gabata cikin suratu Muhammad. Muna roƙo Allah tsare mu akan munafunci. Munafiki wanda in bai tuba ba, lalle ƙarshen sa shine ranar tashi alƙiyama Allah zai azabtar da shi. Shine wa yu'adhib al-munafiqina wal munafiqat wal mushrikina wal mushrikat, haka mushrikai maza da mata. Adh-dhanina billahi dhanna, wanda suke yi ma Allah zato, mummunan zato mara kyau, suna tsammanin cewa Allah subhanahu wata'ala ba zai taimaki annabinsa ba, kuma ba zai taimaki addininsa ba, kuma ba zai taimaki sahabbai ba wajen ɗaukaka addinin musulunci. Wannan zato ne mai muni. Shi yasa Allah ya abin nan ɗinsu alaihim da'iratu sau, sannan azaba da'ira, ya ce azaba da halaka da musiba da mummunan sakamako ya tabbata a gare su. Wa ghadiba Allahu alaihim wa la'anahum wa adda lahum jahannam. Allah ya fushi a kansu, sannan ya tsine musu, ya musu tanadin jahannama, tir da wannan makoma. Walillahi junudus samawati wal ard, runduna na sama da ƙasa duka na Allah ne. Sama su ne mala'iku, ƙasa kuma mun yi bayani ire-iren su iska da sauransu, wanda suke Allah ke turo su domin su taimaka ma Annabi wajen yaƙi. Wa kana Allahu azizan hakima, Allah ya kasance mabuwayi ne sannan mai hikima. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, mun turo ka domin ka zama shaida ga mutane. Kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Wa mubashiran, mai yin bishara, wa nadhira, sannan mai gargaɗi. Litu'minu billah, domin ka imani da Allah, wa rasulihi, da manzansa, wa tu'azziru, kuma ka girma. Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu ya fasara wa tu'azziru shine tu'azzimuhu, kuma domin ku girmama shi. Wa tuwaqqiruhu shine ihtiram, ku dinga bashi ihtirami, girmamawa da kuma mutuntawa, sannan da ganin girmansa. Wa tusabbihuhu, sannan ku dinga yin tasbihi bukuratan wa asila, da safe da yamma, wato kowane lokaci a taƙaice. Malamai ma'abota tafsiri sun yi saɓani wajen waɗannan dama'ir ɗin guda uku. Ra'ayin farko na malamai wanda suke ganin guda biyu ɗin farko, wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, suna koma ma Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, saboda shine aqrabul madhkur. Wal qa'ida inda al-arabi ad-damir ya'udu ila al-aqrabi al-madhkuri, litu'minu billahi wa rasulihi. Amma tusabbihuhu, tasbih wannan khas ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai kuma malaman da suke ganin duka damayar din yana koma ma Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane. To wannan dai saɓani ne na malamai. To shi yasa a wajen karanta ayan mutum ya karanci ta gaba ɗaya shi zai fi dacewa insha Allah ta'ala, tunda matsala ce wanda an yi saɓani ba ittifaqi ba akan dama'ir ɗin. Kaɗan daga cikin hukunce-hukunce da muka karanta na waɗannan ayoyi da muka karanta na ɓangaren abin da ya shafi riwayoyi guda biyu, wato ta Warshu da ta Hafsu ɗin, da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna fatahna laka fathan mubina. Inna a nan nunu mushaddada ne. Mun riga mun yi cikakken bayani akan gunna ta nunun da mimun, sannan da maratib, wato matakai na gunna, a darussan da suka gabata. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Liyaghfira laka Allah, wannan ra'un murakkaka ce a wajen Warshu. Mun yi bayanin wasu halaye da Warshu yake siranta ra'un, cewa idan ta zo ta kasance tana da kasra yana siranta ta, ko ta zo da fata ko don masu abin da ya rigaye ta yana da kasra shi ma yana siranta ta, sabanin Hafsu. Shi yasa Imamu Shatibi ya mai babi yake cewa wa raqqaqa Warshun kullu ra'in wa qablaha musakkanatan ya Awal kasr musala wa lam yara faslan sakinan, har zuwa ƙarshen babi. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika. Dhanb a nan al-iqlab ne. Iqlabi kuma alamansa adabtul mushaf shine mimun karama. Malamai sun yi saɓani a matsala ta iqlabi sannan da ikfa'u shafi. Akwai wanda suke ganin barin rami kaɗan, misali liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, dhanbika, mutum ya bar ɗan rami kaɗan tsakanin labba guda biyu. Sai ra'ayi na biyu shine haɗa labban, dhanbika, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanb, wato kada mutum ya bar ƙaramin rami. Wanda kuma jamhurin malamai suna rinjayar da wannan ra'ayi na ƙarshe, wato adamul furja. Sai dai dabit ɗin da suke sanyawa, ba za ka bar rami ba, amma kada mutum ya manna labban da ƙarfi kuma ya ce dham dham. Idan ya manne da ƙarfi ya zama mimun khalisa sosai. Za ka haɗe, amma haɗewan khafif ɗan kaɗan, kuma shi aka fi rinjayarwa. Duk da dai ina ga a nan Najeriya mafi yawanci an fi amfani da furja ko, amma rashin furjan shi ya fi dacewa. Wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima. Wannan mustaqima maddu al'iwad ne, wato wanda ya zo fatatai ne a ƙarshen sa. Wa yansuraka Allahu nasran aziza. Huwa alladhi anzala sakinata, ana jan sa haraka biyu ne, an gane ko. Huwa alladhi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma imanihim. Waɗannan maddodi duka mun yi bayanin su. Walillahi junudu samawati wal ard warshu wal ard wa kana Allahu aliman hakima. Allah ya kasance masani ne sannan mai hikima. Liyudkhila almu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar, jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Wannan ikhfa'ul haqiqi ne, mun riga mun yi cikakken bayani akan sa. Al-anhar yana da naql a nan Warsh, khalidina fiha wa yukaffiru anhum sayyi'ati, maddul badal ne. Wa kana dhalika inda Allah fawzan azima. Yu'adhibu al-munafiqina wal munafiqat wal mushrikina wal mushrikati dhannina billahi dhanna as-saw. Anan maddul lazim al-kalmi al-muthaqqal ne, mun yi riga mun yi cikakken bayanin sa. Shine yayin da aka samu harafin madda sai bayan sa a samu sukun, wannan sukun din ya kasance mudugam an shigar da shi, wato a samu shadda ne a taƙaice, wanda dukkan qurra'u sun yi ittifaqi ana jan shi haraka shida. Adh-dhannina billahi dhanna saw. Kuma wannan alif ɗin ana sa a kaurara ta, dha ba za a ce va va, wannan kuskure ne, saboda alif da'iman yana bin abin da ya rigaye shi. Idan abin da ya rigaye shi ana kaurara shi ma za a kaurara shi. Dhanna saw wannan maddul linul mahmuz ne, Warshi yana da fuska biyu. Alaihim da'iratu saw wa ghadiba Allahu alaihim wa la'anahum wa adda lahum jahannam wa sa'at musira. Maddul wajib ne, mun yi bayani akan ta. Walillahi junudus samawati wal ard, shi kuma Hafs wal ard, wato Warshi yana da naql kenan. Wa kana Allahu azizan hakima. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Wa tu'azziruhu yana siran tara'un Warsh, haka wa tuwaqqiruhu yana siran tara'un bukratan wa asila. Wannan idghami mun yi bayani ana kiransa idghami me? Bukratan wa asila, idghamu naqis.
An gane idgham bi gunna ko idgham naqis. Harfan idgham naqis biyu ne, da wawun da ya'un. Shi yasa adabtul musab ba a sanya masu shadda. Darasin da ya gabata mun yi bayanin, za mu ci gaba insha Allah ta'ala a bayani akan abin da ya shafi makharijul huruf, wato mafitan haruffa. Kuma mun yi bayanin ta'arifi, wato definition na mafitan haruffa. Sai a yau za mu yi bayani akan ra'ayoyin malamai guda uku akan na farko za mu yi bayani akan kashe-kashen mafitan haruffa. Mafitan haruffa sun kasu gida biyu. Akwai makharijul amma ko ra'isiyya. Al'amma guda biyar su ne wato ake kiransu amma. Na farko akwai alhalq, makogaro. Harufa gaba ɗaya na Larabawa suna fita a wurare guda biyar ne kacal. Harufan Larabawa guda 28 ko guda 29. Na farko alhalq, makogaro, sai na biyu al-lisan, shine harshe, sai na uku ashafatan, shine labba guda biyu, sai na huɗu shine alkhayshum, karahanci, na biyar shine aljawf. Aljawf shine kwararo wanda yake tsakanin baki, wanda yake cikin baki da makogaro, wanda za mu yi cikakken bayani akan sanan gaba insha Allah ta'ala. Wannan su ne makharijul amma. To a waɗannan makharijul amma guda biyar ɗin, a ƙarƙashin su aka samu makharijul khassa, wato gurabe wanda harufa suke fita a tsakaninsu. Misali, harshe yanzu yana da gurabe guda 10 wanda harufa suke fita guda 10. Makogaro yana da gurabe, wato wurare guda uku wanda harufa suke fita. Sai labban nan guda biyu suna da wuri biyu, a samansu da kuma ƙasan leɓe na ƙasa. Sai kuma abin da ya shafi wato karan hanci, sai kuma aljof ɗin. To waɗannan guraben da harufa suke fita daga cikin waɗannan mafita guda biyar ɗin, su kuma malamai sun yi saɓani adadinsu guda nawa ne, zuwa maganganu guda uku na malamai na wannan ɓangare na tajwidi. Zancen farko shine guda 17 ne, guda 17. Wannan ra'ayi shine na al'imamu Khalil ibn Ahmad, malamin al'imamu Sibawaihi, tare da al'imam Ibn al-Jazari rahimahullahu ta'ala, mai littafin Tayyibatun Nashir, wadda take magana akan qira'atul ashr al-kubra da sugura da durra da su ire-iren su at-tahbir da su ire-iren su an-nashr dai da sauransu. Wannan shine ra'ayinsa da su Jazariya. Shi yasa a Jazariya ce makharijul hurufi 17 ala alladhi yaktaruhu man iktabar. Ra'ayi na biyu na malamai su ne wanda suke gani waɗannan mafitan haruffa wanda suke fita daga makharijul amma guda biyar su guda 16 ne, 16. Masu wannan ra'ayin daga cikinsu akwai al'imamu Shatibi mai littafin Shatibiyya, wanda can ƙarshen Shatibiya bayan ya gama littafin sai ya buɗe babi ya yi bagana akan abin da ya shafi makharijul huruf a can ƙarshe da ire-iren wasu matsaloli na takbir da sauransu. To shi yana cikin wanda suke ganin mafitan guda 16 ne. Wanda ya mai muwafaka daga cikin malamai akwai al'imamu Sibawaihi mai littafin Alkitab, babban malami na nahau, na Larabci za a ce ma umuman. Sannan a wannan ra'ayi na biyu kenan, cewa guda 16 ne. Sai ra'ayi na uku wanda suke ganin waɗannan inda harufan suke fita, wato daga makharijul amma, gurabe ko wuraren guda 14 ne, 14. Daga cikin masu wannan ra'ayin akwai al'imam Qutrub da al'imam al-Farra da al'imam al-Jarmiyu da dai sauran malamai. Suna ganin mafitan harufa waɗanda guraben da harufa suke fita guda 14 ne. Tayyib, menene sanadiyar saɓani? Sanadiyar saɓanin waɗanda suke ganin guda 14 ne shine mafitan harufa na madda na jauf sun cire shi, sun ce babu wani harafi da yake fita daga jauf. Sai suka ce alif ta madda tana fita ne ta wajen hamza yar uwarta, ya'un ta madda tana fita ne a mafitan ya'un mai wasali, wadda za mu yi bayanin mafitanta nan gaba insha Allah. Sai wawun ta madda tana fita wajen wawun mai wasali ne. Kun ga sun cire jauf kenan. Sai yawan saura nawa a cikin 17 wanda suke ganin 17, sai aka cire guda ɗaya jauf, saura 16. To kun ga wannan shine ra'ayin al-Imam Shatibi, sun cire wannan mafitan da Imam Sibawaihi. Su ma masu 14 ɗin da suka cire wannan, sai mafitan ya wanzu guda 16 ya rage ko. To a 16 Harufa guda uku da kowane yana da mafitarsa, da lamun da nunun da ra'un. Sai suka ce duka harufan nan suna fita a mafita ɗaya ne. To kun ga sun ƙara cire guda nawa kenan? Guda biyu. Sai suka dunkule suka ce harufa guda uku suna fita a mafita ɗaya. A 16 an cire guda biyu, saura nawa? Saura 14. To kun ga shi yasa su a wurinsu a makharij waɗanda suke fita, wato khas, suna fita suna adadin su guda 14 ne. Wato ra'ayi na ƙarshe na Qutrub da al-Imam al-Jarmiyu da al-Imam al-Farra. A nan za mu tsaya saboda yanayin lokaci. Insha Allah shiri na gaba za mu fara ne da aljaufu, wato mafita farko ɗin da harufan da suke fita daga gare shi insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu abin da muka faɗa albarka, wannan muka yi kuskure ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.